Salima.
To amma da na ga yau na ga zan iya zuwa ɗin, to shi ne na taho. So nan an ce mun ƙarfe 2 za a fara, so na ɗauka zai zama an riga an fara har an yi wasu abubuwa, kawai zan yi magana don ba na son dare ya yi kafin mu koma. So amma da muka yi ta tambaya ta aka ce ba ma fara ba. Don haka sai ku yi haƙuri, in na tafi kwa ci gaba da su quiz da sauransu da kuke da shi, don ba na son dare ya yi mana. Alhamdulillah, dama lokacin tunawa da haihuwar manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi da iyalan gidan shi tsarkaka lokuta ne na tunatar da mu saƙon da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ya kawo duniyar nan. Wani kuma lokaci ne da ya kamata mu ƙara jaddada kula mu da Allah da manzon Allah da iyalan gidan shi tsarkaka. Lokaci ne da ya kamata mu ƙara tunatar da kanmu me ya kawo mu ma duniyar nan, menene makasudin rayuwarmu. Kuma alhamdulillah, irin waɗannan munasabobi suna da yawa. Wato ana gama wannan za a shiga wannan. Kaga kullum zai zama kana tunace da me ya kawo ka duniya. Don to da yawa idan mutum bai san ma me ya kawo shi duniya ba, to za ka ga ya gafala, sai ya shagaltu da wasu abubuwa wanda ba zai taimake shi ba. Yana cikin shagala. Kuma kullum da muke rayuwa, kullum muna kusa ne da kabarin mu. Kun san an ce numfashi ake rubuta ma mutum, ba wai ranaku ba ne. Wanda ka gama jan numfashin ƙarshe shi kenan, ba wani jinkirin da za a yi maka. Amma sau da yawa idan mutum ba ana tunatar da shi ba, dan mutum mai mantuwa ne. In ba ana tunatar da shi me yasa ya zo duniyar nan ba, to sai ya manta, ya yi ta jan wannan numfashi, ya yi ta jan, kuma yana ta kusa da kabarin shi, ya yi ta buri, ya yi ta dogon buri, yana tunanin zai kai wani lokaci, ba kuma zai kai ba. Duk lokacin da ya gama numfashi, kaga ko yana rashin lafiya ko ba shi baya rashin lafiya, yana tafiya ne, yana bacci ne, da yake yi a lokacin kawai fa Allah zai ɗauki ranshi, don numfashi ake rubutawa. Kaga wannan yana nufin cewa duk lokacin da muka haɗu ko ma muna mutane, abin da ya kamata mu riƙa tuna ma kanmu shi me ya kawo mu duniya, sannan mu yi ma kanmu misali cewa abin da ya kawo mu duniyan nan akan shi muke yi ko ba shi muke yi ba. Akan wannan ne Allah ta'ala ya aiko da manzanni daga lokaci zuwa lokaci don su zo su tuna mana da wannan al'amarin. Akan wannan ne aka aiko har aka zo kan manzo na ƙarshe, Muhammad sallallahu alaihi wa alihi. Kuma shi ma da zai bar duniya, kun ga shi ne manzo na ƙarshe, to shi ma da zai bar duniya ba wai shi kenan an daina samun masu shiryarwa ba ne. Shi ma sai Allah ya umarce shi da ya bar ya yi wasiya da limamai 12 wanda su ne za su ci gaba da nuna mana hanya har zuwa ranar kiyama. Kuma ba lokacin da za a samu duniya ba wannan, ba ɗaya daga cikin waɗannan 12. Wanda aka ce na 12 ya zo har ya tafi, to a saurari kawai tashin duniya. Don haka su kuma abin da kullum abin da ya sa Allah ta'ala ya haka ne don shi mutum yana da mantuwa. Don yanzu mutum na iya cewa an ce manzon Allah sallallahu alaihi shine manzo na ƙarshe. Idan ma mutum bai san akwai wayannan limamai 12 ba, manzon Allah sallallahu alaihi shine manzo na ƙarshe, Alƙur'ani shine littafin ƙarshe, kuma shine littafin da Allah ya kare, ya zama cewa yadda aka saukar wa manzon Allah sallallahu alaihi haka yake har yanzu. Allah ya sauran littattafan da suka gabata Allah bai yi alƙawarin kare su ba, ya bar ma al'umma ne su kare su, su kare wannan littattafan. Amma ba su da aka bar ma al'umma ba su cika wannan amana ɗin ba. Amma a littafin nan na ƙarshe, don rahamar Allah, sai Allah ya ɗauki ya yi alƙawarin cewa shi ne mai saukar da littafi, shi ne kuma zai kare littafi. Shi yasa ya zama har yanzu duk gaban da ake ma musulunci, duk gaban da ake ma addini nan, duk gaban da ake ma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da iyalan gidan shi, ba iya canza Alƙur'ani ba, don Allah ne ya kare shi. Kuma har a naɗe ƙasa, har a ɗauke Alƙur'ani gaba ɗaya, ba za a taɓa iya canzawa ba, don alƙawarin Allah ne. Banda ba don wannan rahama da Allah ta'ala ya mana ba, da yanzu muna iya ganin yadda ake fassara Alƙur'ani, mutane su ba da fassara daban-daban.
Ana murguɗa fassarar Alƙur'ani, a faɗi wani abu daban ba abin da Allah ta'ala ya ce ba. Amma Alƙur'ani na nan gundaren shi, idan mutum yana son shari'a zai iya zuwa gare shi. Za a iya canza fassara, a murfaya shi, a koma da shi wani abu daban, amma ba za a iya canza gundarin Alƙur'ani ba. Wannan amfani wannan shi ne duk lokacin da mutum yake son shari'a zai iya zuwa ga shari'a ɗin. Kaga saɓanin al'ummai da suka gabace mu, ko da mutum yanzu shi yana son tsantsan shari'a ne, yana son ya san saƙon da aka aiko Annabi Musa da shi, tsantsan abin da ke cikin Attaura ba zai samu ba. Dalili dan an riga an cancanza abubuwan da ke ciki. Ta haka ma idan mutum na son littafin Injila ya samu tsantsan saƙon Allah da ke ciki, ba zai iya samu ba. Aƙalla yanzu bai fito ba, an ce idan sahibul asr wal zaman ya bayyana, al'arwahuna lahu fida, idan ya bayyana to zai fito da Attauran gaskiya daga dutse, daga cikin wani tukunya da aka ajiye a cikin dutse. Amma kuma shi ya san inda wannan yake. Amma a yanzu Attauran da ke hannu waɗanda suke cewa suna bin Annabi Musa, an riga an caccakuɗa shi. Haka ma a Injil wanda ke hannun waɗanda suke cewa suna bin Annabi Isa, an riga an cancanta shi. Su kansu sun san da haka ne. Kuma ko da ba su kansu ba, in ka ɗauki littafin ma, aƙalla mu Attaura ba mu saba da shi a nan ba. Don ba waɗanda suke ce ma Yahudawa, sai dai kwanan nan wasu 'yan irin ƙasashen Igbo ɗin nan suna cewa su Yahudawa ne, amma wannan kwanan nan abin ya fito. Amma mu wanda muka saba nan, wanda suke ce ma kansu Nasara ne. Kuma mun saba da littafin da suke ce ma Bible. To ko su aka tambaya su ce ba gaba ɗaya littafin magana Allah ba. Tunda akwai wasiƙun da wasu suka rubuta ma juna a ciki. Akwai labarai da wasu suka bayar duk yana ciki. To a cakuɗe yake. Amma Allah da rahamansa sai ya sa littafin ƙarshe Alƙur'ani ya kare yadda ba za a iya canzawa ba. Don haka kaga duk lokacin da kai mutum yake son shari'a zai iya karantawa ya samu saƙon yadda Allah ta'ala ya saukar da shi. To, sannan kuma shi Allah ta'ala a lokaci guda, shi Alƙur'ani yana buƙatar wanda ke ake mai fassara shi, kamar yadda Allah ta'ala ya ce ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mun aiko maka da littafi dan ka bayyana ma mutane abin da muka saukar maka. Kaga ashe ba za ka iya fahimtar komai 100% abin da ke cikin Alƙur'ani ba, dole sai ka samu fassara sahihi na abin da kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana shi, sai ka samu wannan fassara. To su wayannan a'imma din guda 12 wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi wasiya da hadisi, su za a bi har tashin kiyama. To su suke fassara wannan Alƙur'ani. Kuma ita Sayyida Zahra wanda muka taru don tunawa da haihuwanta, wanda ko da yake ba cikin watan nan aka haife ta ba, amma ina jin ana biyan bashi, ya kamata a ce cikin wancan watan aka yi. To ita Sayyida Zahra ita ce uwa guda 11 daga cikinsu, banda na 12 wanda shi ne na farko, wanda shi ne mai gidanta. Kuma wanda haka ne, wato ita Allah ya mata daraja mai yawa, wanda na san yanzu ba zan yi amfani da wannan dama wajen faɗin wannan ba ne. Sai dai idan na yi ƙoƙarin tunatar da mu dalilin halittar mu, kuma sai in faɗi wani abu wanda shi ne ita Sayyida Zahra a kan shi ta rayu, a ciki aka haife ta, a cikin gwagwarmayar nuna ma mutane me ya kawo su duniyan nan. Gwagwarmayar addinin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, nuna ma mutane menene ya kawo su duniya, wane ne ubangijinsu, menene dangantakar su zuwa ga Allah. Da kuma a ciki aka haife ta, a ciki ta rayu, ta sha wahala, duk wahalhalu da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya sha, banda wanda aka sha kafin haihuwanta, tare da ita aka sha. Sannan kuma har ta yi hijira, duk wannan wahalar hijira. Idan mutum ya taɓa zuwa aikin hajji zai gane, ko da a mota ne kake tafiya tsakanin Madina, a Makka da Madina, in ka ga irin wannan wajen da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam, waɗanda suka yi imani da su suka ratsa a kan a ƙafa, wasu a kan abun hawa na kamar raƙumi ko doki ko wani abu, mutum zai san ba ƙaramin wahala suka sha ba. To duk wannan wahalar da ita aka sha shi.
Wahalar hijira ne, wahalar komawa Madina, wahalar zama a Madina da irin yaƙoƙin da aka kawo a kansu duk a ciki, wato ita dai a ciki aka haife ta, a ciki ta rayu, a kan shi ta rayu, sannan kuma a kan shi ne ta bar duniyar nan. To, sannan shi a farko da zan koma da mu ce mun san a taƙaice Allah ya halicce mu ne don mu bauta mishi. Shi kuma wannan bautan alƙawari ne, Allah ya bijiro da alƙawari ne ga halittu gaba ɗaya. Tun kafin ma a yi gangan jikin Annabi Adam, a fara a zaunar da shi aljanna tukuna. Ya tara halittu gaba ɗaya kamar yadda ya ce mana a wurare da dama a cikin Alƙur'ani. Ya tara su, ya ɗauki, ya tambaye su wane ne zai ɗauki amana. Amana ɗin shi ne ya kawo mutum doron ƙasar nan da muke. Mutum ya zama wanda ya kawo ɗin zai je ya bi ya tankwara, zai ma wannan halitta ɗin halittar da shi zai iya zaɓen ya bi hanyar gaskiya ko kuma ya kauce ma hanyar gaskiya. Wato kenan za a yi mishi irada. Amma Allah ta'ala ya ce amma wannan irada ɗin ina son ka tankwara, ku tankwara shi ya bi abin da ni nake so. Wannan musulunci kenan, Islam yana nufin sallama wa Allah, yana nufin yin saranda, miƙa wuya ga Allah. Ka miƙa wuya ka ce ya Allah sai yadda kai da ni, sai abin da ka ce kawai. Wato kai ba ka da ra'ayin kanka sai abin da Allah ya yi da kai, shine ma'anar musulunci. To wannan shine alƙawarin da Allah ta'ala ce su sauran halittun su zo su ɗauko. Su yi alƙawarin cewa in suka zo duniya duk da za musu zuciyar suna iya zaɓen kowace hanya, amma su zaɓi na hanya mustaƙim zuwa ga Allah. Kada su zaɓi sauran hanyoyi wanda ta farko ne na fantara, kar su bi kuma sa ransu. Duk sauran halitta suka roƙi Allah suka ce a yi musu afuwa, ba za su iya ba. A ɗora su ne kan hanyar shari'a yadda ba za su iya kaucewa ba. Don suna jin tsoron duk da cewa Allah ya ce musu akwai babban daraja ga wanda ya cika wannan alƙawarin. Akwai aljanna, akwai yardan Allah, uwa uba kenan, sannan akwai aljanna, akwai dawwama, akwai mulki, akwai ɗaukaka. To shi mutum da ya ji duk wannan sai ya ce shi zai iya. Sauran halittu sai suka ji tsoron ɗaya ɓangaren. Tunda Allah ta'ala ya ce wanda bai cika alƙawarin ba kuma akwai wuta mai raɗaɗi da azaba mai raɗaɗi. In an ce jahannama ba wuta ne kawai jahannama ba. Tunda akwai azaban jahannama, akwai sanyi mai tsanani da kuma zafi mai tsanani. Sannan ban da shi rayuwa ne yadda aljanna ke rayuwa, akwai gidajen zama, akwai abokanan aure, akwai abinci kala-kala da abin sha kala-kala da tufafi da komai. To shi ma wuta rayuwa ne. Shi kuma akwai gidajen zama, akwai ababen ci, akwai ababen sha, akwai abokan aure a cikin wuta, akwai iskan shaƙa, akwai duk abin da ka sani da tufafin sawa, amma duk muƙabil ɗin wancan, wannan gaba ɗayan shi azaba, wannan kuma gaba ɗayan shi jin daɗi. Kuma kowanne ka shiga za ka dawwama ciki. Wato ba wai ka shiga ne ka ɗan fito ba. Za ka dawwama, in ka shiga aljanna ba ranar da za a yi tashin aljanna. In ka shiga wuta ba ranar da za a yi tashin wuta, wutan na nan har abada. Da aka gaya musu wannan sai suka ji tsoro, suka ga cewa kai suna jin tsoron wannan wutar. Sun ji da cewa akwai aljanna ɗin, amma suna jin tsoron kada ba su cika ba za a sa su a wuta. Amma Allah ya ba su wani zaɓi kuma ya ce a kuma idan ko suna so ya ɗora su a kan hanya madaidaiciya, ya zama ba za su iya taɓa saba ma Allah ba. Duk sai suka ce su a ɗora su a hanya madaidaiciya, ba za su taɓa iya saba ma Allah ba. Don haka ba su da wannan lada ko da ɗaukaka na cewa sun bi Allah bisa zaɓin su a duniyar nan. Suka ce sun yarda. Amma mutum ya ce shi a bashi, ya yi alƙawari in ya zo duniya lallai zai bi Allah. Shi kenan sai aka bashi. Yanzu dukan mu nan da mu nan da wanda ya taɓa zuwa duniya da wanda zai zo, duk bisa zaɓin da ce mun ga dama mun ma da mun ce Allah ya mana afuwa, da ya mana afuwa, da sai wasu halittu daban da suka yarda su. Amma mu muka ce za mu iya, da haka mu muka zaɓa. Kaga wannan ya nuna abu ne muhimmi da ya kamata kowa ya damu wai ne.
Ya yake Allah ke son ya rayu don ya cika wannan alƙawari. Dan idan baka cika ba, in ka koma kuma nan kuma azaba da yana zuwa kuma ba shi da iyaka. Don haka, sannan bayan da Allah ya ta'ala ya wata musu abubuwan da ya faru a son kawo a na cewa Allah ya sanya Annabi Adam ya halicci gangan jikin shi, ya hura mishi rai, ya ce Iblis ya yi shi sujada, Iblis ya ƙi. To da Iblis ya ƙi, sai kuma Iblis, sai Iblis ya roƙi Allah ya bashi tazara na rayuwa har sai ran da za a tsara da Allah ranar kiyama. Sai Allah ya ce na zan jinkirta zuwa wani lokaci ma'alumi a wajena. Don haka sai ya yi alƙawari a zuciyar shi, to lallai sai ya tabbatar ya tabbatar da mutane da kan hanya. Tunda domin su ne aka tsine mishi dan ya yi darajar da Allah ya yi annabi Adam ya ke yi domin su aka tsine mishi. Da haka shi sai ya tabbatar ya kautar da mutane da kan hanya. To, kuma Allah ta'ala ya kuma lokacin da ce ba za ka samu iko ba sai a kan kangararru ɗan uwanka. Da haka ka ga wannan bayan wannan lokacin abu da ya faru, Annabi Adam aka ajiye shi a madakata ta ba wai dama wajen zama ba ne, madakata ta nan aljanna aka ce su ɗan zauna na wani lokaci kafin su zo duniya. Amma abin da ya faru ya faru har zuwa lokacin da Allah ta'ala ya saukar da su duniya nan. Daga lokacin Allah ta'ala ya ce zai riƙa aikowa da saƙo bayan ya yafe ma Annabi Adam abin da ya faru. Ya ce zai riƙa aikowa da saƙo daga lokaci zuwa lokaci. Duk wanda ya bi wannan saƙon babu razana gare shi, babu tsoro. Kuma zai koma wani gidan da shi aka fitar da su. Don haka tun lokacin Annabi Adam mun san ya sauko duniya da tunanin Allah, ya sauko shi annabi Allah kuma bawan Allah, kuma ya sauko sun sauko duniya nan tare da ilimi na sanin cewa ne da Ubangiji da ya kamata su yi, da ya kamata su kauce. Sannan a lokacin guda kafin su zo duniya sai kuma sun samu ƙarin matsala na samu abokin gaba na waje. Kun san akwai wannan irada ɗin dama ko shi ma Iblis ya ma Allah ta waye shi ma mutum, wato wannan irada abu gwagwarmaya. Wato abin da nake ƙoƙarin cewa shi ne, tun lokacin da shi Annabi Adam ya sauko duniya, akwai wannan cewa wato ya sauko tare da wannan abokin gaba wanda shi kuma yana jin haushin wannan darajar da Allah ya ba mutum alƙawari. To kaga zai zama mutum zai zama wauta sosai yayi in ya yarda abokin gaban nan ya kautar da shi daga kan hanya. Sannan ban da wannan, shi kan shi ma matsalar kan shi dan wannan irada da Allah ya halicce shi da shi na ce wanda ya ce wato wani lokaci baya iya bambanta tsakanin wannan matsalan shi zuciyar shi da kuma waswasin shaiɗan. Tunda shaiɗan din ba kana ganin shi ba, ya'yan shaiɗan ma ba ka ganin su. Za su da haka akwai son ranka, akwai kuma abun nan me yake da suna waswasin da shaiɗan zai maka, duk tafiyan su ɗaya. Idan ka tankwara son ranka ya bi abin da Allah ta'ala ke so, duk lokacin da ka ga za ka yi abin da Allah ya ce, ka ji wani zuciya na ce maka ka dakata kada ka yi ko yana sa maka, to ba za ka iya bambanta zuciyanka ne wannan irada ko kuma Iblis ba. Abu yadda dai za ka iya bambanta shi ne kawai kai kada ka bi son zuciyarka. In baka bi son zuciyarka ba, kaga ko wasu wasu shaiɗan ne ma ba za ka bi ba kenan. To, sannan bayan dan Allah cikin rahamansa bayan wannan, bayan ya zama cewa shi Annabi Adam ya zo kuma ya an ce ya yi shekara 100 ma yana kukan abin da ya faru, wannan laifin da suka yi da kuma yadda aka sauko da shi a irin wannan hali ɗin. Don haka ya yi ta ma yaran shi bayani daga inda suka fito, don su yi aiki na ƙwarai, kada su yarda su bi shaiɗan su je su faɗa cikin halaka. Bayan an daɗe kuma daga lokaci zuwa lokaci Allah ya yi ta aikowa annabi bayan annabi, manzo bayan manzo, don su shirya da al'umma, su tunatar da su me yasa Allah ta'ala ya kawo su duniya. Har aka zo manzo na ƙarshe Muhammad sallallahu alaihi wa alihi. Shi ma da zai bar duniya, kamar yadda na riga na faɗa, ya bar wayannan alamomi wanda daga lokaci zuwa lokaci, wannan bayan wannan, wannan bayan wannan. Ko da yake an samu lokacin da Kafin manzo Allah sallallahu alaihi wa bar duniya, ya bar da Imam Ali ne da Imam Hassan da Imam Hussein. Amma Imam Ali shine wanda za a bi, bayan shi Imam Hassan, bayan shi Imam Hussein, bayan Imam Hussein ai Hussein tara har zuwa na ƙarshen su shine sahibul asr zaman, wanda yanzu lokacin shi muke. Kuma dukansu sun yi ta nuna ma mutane abin da Allah ta sun san bayani irin bayanin da manzo Allah sallallahu alaihi wa game da Alƙur'ani. Ba a cikin su wanda ke zuwa da wani sabon abu. Da haka in ka ga sabon abu ba dai daga wajen su ba, ko an ce maka wani imam ne, ka tabbatar in dai ya saba ma Alƙur'ani ba daga wajen su ba ne. Kuma wannan yana da muhimmanci dan mutum ma zai ga ai halin da muke ciki yanzu. Yanzu da ce da imam na nan muna ganin shi yana ce mana ku yi kaza, kada ku yi kaza. Da yanzu rayuwar mu zai fi kyau. Ko ba haka nan ba? Yanzu ana samun mutane da dama da sunan malamai suna faɗar da mutane, suna faɗin abubuwa, suna ruɗar da mutane, wannan ya faɗi wannan, wannan ya faɗi wannan, ya ci karo. Sai ka rasa wanne za ka kama. Amma idan ya zama akwai wani mansubi daga wajen Allah, kaga shi zai gaya maka abin da ba son ran shi ba ne, zai gaya maka exactly abin da manzon Allah ya zo ya faɗa ne. Sai dai ka yi zamani da manzon Allah ba sallallahu alaihi, yanzu ka yi zamani da shi wannan Imam ɗin, zai gaya maka ne, zai ma fassara maka zamanin ka da kake ciki. Da a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasu abubuwa da muke gani yanzu ba su kunno kai ba, amma ya riga ya faɗa ya ce za su faru, amma ya gaya ma kowa da kowa a'a, su wayannan ya gaya ma. Kuma kowanne zai bar duniya yana gadar da ilimin shi ne ga ɗaya. Kamar manzo Allah sallallahu alaihi da zai bar duniya ya gadar da ilimin shi ga Imam Amirul Mu'minin Imam Ali. Kuma cikin kiftawan ido, yanzu mu za mu iya ganewa, ba ga kwamfuta ba ana downloading abubuwa, abin da littafin da zai cika duk ɗakin nan cikin kiftawan ido za a downloading ɗin shi, ka danna kawai zai shiga. To a irin wannan ilimi muna iya cewa kamar irin wannan misalin yadda ya koyar da kowannen su yake gadar da ilimin shi ga wanda ke bayan shi. Zai zama in zai bar duniya duk wannan ilimin da aka gadar mishi da shi, shi ma zai yi downloading ɗin shi a cikin ɗaya wanda shi ne zai ci gaba da. Yanzu shi sahibul asr zaman duk abin da komai da ke faruwa lokacin manzo Allah, duk bayanin da manzo Allah ya da wanda zai zo ya faru da komai, shi yana nan a tare da shi. Kuma ba irin ilimin da mu muke yi mu je mu saurara a yi mana wa'azi mu ji wani mu riƙe wani ba mu riƙe ba. A'a, su ana shigar da shi ne kamar wahayi, yadda ake saukar da wahayi a zuciyar manzo Allah, su ma haka nan ake saukar da manzo Allah ya saukar da ilimi da Allah ya bashi gare su, wato ya shigar musu da shi. Ba ilimin da cikin sauƙi ba ka iya ba ma in dai kai ba masumi ba ne wanda aka yi don wannan ba ma za ka iya ba. Tunda dai shi wannan sai Allah ne zai iya wannan. Don haka a lokacin tunawa da haihuwarsu lokaci ne da ya kamata mu ƙara jaddada wula'in mu gare su, mu gane cewa su fa ba wai kamar sauran malamai ba ne, ba suna gaya mana ra'ayinsu ba ne, suna gaya mana ne abin da Allah ke so, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi ya gaya ma al'umma abin da Allah ke so, kamar yadda ya zama cewa an saukar da Alkur'ani, shi kuma sai ya ma mutane bayani ga abin da ake nufi. Don haka kuma wannan ya kamata ya sa a wannan lokacin da muke ciki mu fahimci cewa tun da muna lokacin imam na ƙarshe kuma ba mu bai riga ya bayyana ba, yana nan amma dai ba mu gani shi. To ya kamata ya zama tun yanzu za mu rubuta application, wato letter kenan, wasiƙa za mu rubuta, ba mujarradin wai ka ɗauki takarda ka rubuta. Ya ga me za ka rubuta application ɗin, da me za ka rubuta wasiƙa ka ce kana son Allah ya sanya ka cikin bayan Allah na gargaru waɗanda za su taimaki wannan imam ɗin idan ya bayyana da ayyuka na ƙwarai. Tun yanzu za ka fara yin ayyukan da zai sa shi imam idan ya zo already ya riga ya san su wane ne mataimakan shi. Ba wai sai ya zo ne sannan za a yi mishi yadda yanzu za a iya ma wani bawan Allah a yi mishi, ban san yadda zan ce pretending ba, wato a yi mishi kamar a ruɗar da shi, mutum ya ruɗar da shi ce shi bawan Allah ne na gari, ya riƙa wani maraicewa yana sallah yana kaza, amma mugun bawa ne. To shi imam ba za a iya mishi wannan ba. Shi tun a inda yake yanzu ba wai yana bacci ba ne, yana sane da abubuwan da ke faruwa, duk komai ana kai mishi report. Akwai wanda ma shi kanshi zai zama yana nan yana ganin me ke faruwa.
Mu ne ba za mu gan shi ba, kuma ko mun gan shi ba za mu gane shi ne ba. To don haka ya riga ya san su wane ne munafukai, su wane ne mutanen kirki. Kaga tun yanzu kenan za ka yi ayyukan ƙwarai, ka gyara ɗabi'unka, ka zama bawan Allah na gari, shine rubuta application ɗin. Ka ce ka yi da nufin kana son, kana jiran Imam, kana son Allah ya sanya ka cikin bayan Allah na gargaru wanda za su taimake shi wajen share mishi fage kafin bayyanan shi da kuma wajen taimakon shi bayan bayyanan shi. Ba wai sai ya bayyana ne za ka yi wani abu ba, tun yanzu za ka yi kazar-kazar. Idan ba ka yi kazar-kazar tun yanzu ba, ba mamaki in ya zo ka ce ba shi ba ne. Dan kuma tun yanzu wasu sun fara shirya shimfiɗan su ce ba shi ba ne. Kamar wasu da suke yadawa yanzu, a ba ma a nan ƙasan ba, a wurare da dama. Da sunan su mabiya Ahlul Bait ne, sai su riƙa cewa ai bai kamata ma, ya kamata ka haɗa kai ne da azzalumai masu mulki. Ya kamata kawai ka yi mazhaba ne kawai ka haɗa kai da azzalumai, kada ka ce komai, duk abin da suke yi kawai shikenan, kamar ka yabon su ne su azzalumai ɗin. To kaga suna shirya ardiya ne na yin ma Imam tawaye ba. Idan Imam ya zo, shi zai zo ya haɗa kai da azzalumai ne, ko ga zai yaƙe su ne ko? To kaga tun da sun fara nuna ba daidai ba ne, wanda yanzu yake nuna bara'a ga azzalumai, shi yana nuna an yi hanya Allah ne kawai za a bi. Kaga idan Imam yanzu za a ce ƙarya ne, ba ma shi ba ne. Haka kawai muna jin daɗin mu za ka mana bala'i. Kusan dama Imam in ya zo ba wai kawai zai yi haka ne da sandan Musa ya yi haka kawai komai sai ya ce musulunta, sai kowa da kowa ya zama musulmi. Ko ya ce Islama sai kowa komai ya zama musulunci. Ba haka nan ba ne. Za a yi gwagwarmaya ne, za a sha wahala, shi Imam ma za ma su nemi su kashe shi. Yana Madina zai fito ya tafi Makka. Ana bayan shi ana nema a kashe shi. Shi ne aka ce rundunar nan da za idan su je su gama, Allah zai nusar da su tsakanin wani waje tsakanin Makka da Madina. Dan su wato ba wai zai zo ne kawai sai komai kawai mu wayi gari mu kai wani, a'a, in ya zo yaƙi za a yi sosai, kuma za a sha wahala. Za a sha wahala, kuma musulmi za su zama cikin mawuyacin hali, kamar halin nan da muke gani ga Gaza, ga Palestine, abin da ke faruwa, ga shi Lebanon ma, ga Syria. To musulmi za su cikin mawuyacin hali. Abubuwan da ke faru yanzu ya nuna kamar Imam ya kusa bayyana. Dan ko za su zama cikin mawuyacin hali kafin bayyana Imam. Sannan in ya bayyana, tsananin zai ma ƙara tsanani. Dan azzaluman duniya za su tashi su ce sai sun ga bayan shi. Amma Allah ba zai ba su iko ba. Mu dai alƙawarin da muke da shi na farin ciki kenan. Cewa duk wahalan da za a sha, duk abin da zai faru, daga ƙarshe da Allah zai ba Imam nasara. Shi yasa ta yana cikin addu'ar da muke yawan yi, Allah ya sa mu zama cikin masu taimakon shi, masu share mishi fage, masu yaƙi gaba gare shi wajen kare addinin Allah, da kuma masu shahada a gaba gare shi wajen da addinin Allah da kare shi. Kun gani? Dan ko za a yi yaƙi ne sosai ba kaɗan ba. To kaga tun yanzu za ka shirya. Kuma shi wannan yaƙin abin da ya fi buƙata shi ne imani. Ba shi yana buƙatar ƙarfi. Wa abin da nake nufi, ya zama kana da ƙarfin jiki kuma kana ƙarfin ƙwaƙwalwa, technology, za ka iya ƙirƙiro makamai na zamani da sauransu. Amma babban abu shi ne ya zama kana da imani. Dan da kake da shi na makami, idan ba ka da imani kana jin ƙaras ka zuba a guje. Ba muna ganin wayannan da suke da makamai sukan zuba a guje. Amma shi babban abu shi ne imani. Ya zama kana da imani, kana da kuma ya za a yi ka samu imani ɗin? Ka riƙa aikata abubuwa na ƙwarai, ka guje ma miyagun ayyuka. Kada ka wulaƙanta hatta mustahabbai. Kuma kada ka wulaƙanta aikata, ka ce ai ba komai makaruhi ne, ka je kana aikatawa. Kuma kaka yi sakaci. Kaka yi sakaci da ayyuka alheri. Don idan mutum na sakaci da aikin na alheri, Allah na yi shi. In mutum na sakaci da aikin alheri, yana yi wa ba ne, amma aikin amma kana sakaci da shi, sai ya zama lokacin da kake buƙatar sabati, sai ka kasa samun sabati don wannan wulaƙanta aikin alheri da kake yi. Da kuma aikata miyagun ayyuka ko kuma makaruhe ma kana ce ai ba komai. Idan mutum yana aikata makaruhe, gab yake da ya faɗa cikin haram. In kuma yana wulaƙanta aikin mustahabbai, gab yake da ya daina ma aikata wajibai.
Da haka ya kamata mu zama masu tsantseni akan komai da muke yi. Mu zama wannan shi ne ma zai gaggauta bayyanan Imam. Wannan kuma shi zai sa ya zama mu aika da application, muna roƙon Allah, muna kuma tawassuli da Imam cewa a sanya mu cikin rundunar shi. Na masu share mishi fage kafin bayyanan shi, da masu taimakon shi bayan bayyanan shi, da kuma masu tabbata akan hanya madaidaiciya. So a nan ne zan iyaka abin da zan nasiha da zan mana kenan. Na fatan Allah ya sanya mu cikin bayan shi na gargaru, ya gaggauta bayyanan Imam, ya sanya mu cikin masu share mishi fage kafin bayyanan shi, da kuma sa mu cikin masu taimakon shi bayan bayyanan shi. Idan Allah ya ɗauki ranmu, ya sanya mu cikin bayan Allah na gargaru da zai dawo da cikin rundunar shi da za su riƙe makami su koya ma azzalumai hankali. Assalamu.
فكرة سليمة.